Salinga TV. Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin muna tare da abokin aiki, wato SMB, wato Sumaila Mabo, wanda yanzu haka yana Iko, Lagos. Malam Sumaila SMB, assalamu alaikum.
Yawa, Salinga, barka da alaikum salam, yaya ƙoƙari, ya ayyuka kuma?
Lafiya lau, yaya Iko?
Sai godiya ga Ubangiji, alhamdulillah.
Yaya ruwan sama, ana ta muku ruwa ko? Azan ku kullum a Lagos kullum cikin ruwa.
Alhamdulillah, gaskiya yanayin kan akwai lema ƙwarai da gaske. Dan akwai makon da aka yi kusan kwana 5 ma yana da wahala ka ga rana ta fito ƙwarai da gaske, saɓanin yadda muke samun labari a arewa yadda ake gasuwa yanayi na zafi, wanda kuma hakan ba zai rasa nasaba da sauyin yanayi ba ko kuma ɗumamar yanayi da masana suke ta bayani a kai. Fatan mu dai kawai Allah ya ba mu wucewa lafiya kuma ya ba mu damuna mai albarka.
To amin ya hayyu ya qayyum. A bari mu tattauna a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Akwai abubuwan tuttuka da dama, mafi yawanci duka ya ta'allaka ne akan abin da ya shafi a arewacin Najeriya. Sannan ma za mu iya taɓa ainihin ita Najeriya kanta da dai waɗansu batutuka haka. A ciki akwai abin da ya shafi tsaro, ɗaukan doka a hannu, da kuma maganan tsarin kawo 'yan sandan jiha, da kuma maganan ita matar shugaban ƙasa wanda na ga yana ta trending da sauransu. To da dai wasu batutuka wanda insha Allah za mu tattauna a kai. Amma SMB, bari mu tambaye ka, yaya kake ganin ainihin tsaro a arewacin Najeriya? Mutane da yawa suna ganin abun kullum sai ƙara lalacewa yake, babu daɗin ji, babu daɗin gani. In ka shiga social media, abubuwan labaran da zaka gani duk marasa daɗi ne, musamman ma a nan yankinmu na arewacin Najeriya. Me zaka ce dangane da abin da ya shafi tsaro a arewa?
Wato shi al'amarin da ya shafi arewa, mutum ya yadda ko kada ya yadda, al'amari ne da ya shafi Najeriya gabaki ɗaya. So, saboda haka illa iyaka yan magana suna cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Wannan kenan. Sannan shi harkar tsaro a kullum kamar yadda masana suke faɗa, wato wani rukuni ne mai sarƙaƙiya wanda yake wato sarƙaƙiyar cikin shi ta wuce duk tunanin mai tunani. To tambayar a nan shine, ana ta yin abubuwa kuma akwai nasarori a inda nasarorin suke. Amma rashin nasarorin shine yafi nasarorin yawa. Wala Allah shine yasa kake jin mutane suna ta koke-koke, musamman kamar yadda ka faɗa cewar abubuwan da ake gani a social media da saɓanin abin da kuma yake faruwa a zahiri. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai yanda ake ƙoƙari kuma dole a yaba wa asalin su jami'an tsaro ɗin, sai dai abin da 'yan ƙasa suke zato ko kuma abin da 'yan arewa suke zato wato ya girmi abin da wato su ɗin suke yi na ganin cewar an samu sauƙi al'amarin, domin babu.